Turƙashi haɗuwar wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje, gwamnan jihar Kano, da wasu jigajigai a jam'iyyar NNPP wannan satin. Hakan kuma ya baiwa mutane da dama mamaki a wani taro, gagarumin taro wanda aka haɗe da Dr. Nasir Yusuf Gawuna da kuma irin su Kawu Sumaila da kuma Gandujan a Abuja. Wannan da yake cibus ta haɗu ne a tsakanin gwamnoni da dama wanda suka halari wani taro da aka yi na musamman a Abuja, musamman ma daidai lokacin da ake ƙoƙarin samun shugabancin majalisa a jihar Kano. Akwai haɗewar da ake yi take nuna cewa ba magana jam'iyya ake ba, ana magana ne na duban jihar Kano da kuma 'yan takarkari da Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ake ganin zai sa wa hannu ko kuma ya amince da su. Kawu Sumaila da sauran dai 'yan NNPP da dama sun halarci Abuja. Sai dai kuma Sanata Barau I Jibrin na ƙarƙashin jam'iyyar APC ne yake neman shugaban majalisa, inda daga baya kuma aka yi wani sulhun cewa za dai ya samu wato mataimakin shugaban majalisa. Sai dai kuma a jihar Kano ɗin za a iya cewa bayan wancan taro kuma Baffa Bichi na kalubalantar gwamna Abdullahi Umar Gandujan dangane da siyar da wani katafaren wuri da ake ikirarin wuri ne na gwamnati kuma an sayarwa dan gwamnan da shi. Wannan dai al'amari ya ja hankalin mutane da dama inda suke ci gaba da tofa albarkacin bakin su. Wasu kuma na ganin cewa fa a jihar Kano rikicin siyasa har yanzu bai kare ba, musamman ma yadda ake ganin katafaren wurare da ake mallakawa juna ko kuma ana zargin Ganduje da mallakawa ɗansa. Sai dai kuma wani mai magana da yawun Gandujan ya tabbatar da cewa ɗan gidan na Ganduje ai shi ma ɗan jihar Kano ne, a kowane lokaci za a iya sayan mai da abin da ake sayarwa. Sannan ma a suka ce ai Kwankwaso ne ya fara wato datsa irin waɗannan wurare yana siyarwa tun a wancan mulki nashi. Sai dai kuma 'yan Kwankwasiya sun musa wannan zargi. Da zuwa yanzu dai an musanta wato abubuwa da dama da cewa wai Kwankwason ne ya fara. Kasancewar a wannan lokaci da daidai ake shirin hand over, gwamnatin ta Ganduje dai bata dakatar da waɗancan saide-saide da take ba. Wannan yasa 'yan Kwankwasiya ke ganin cewa wani abu ne ake yin sa tamkar da biyu. Yan uwa, za ku iya tafka muhawara ku faɗa mana ra'ayoyinku kan wannan kwamiti na Baffa Bichi da aka kafa domin duba da bibiyar kadarorin gwamnati a jihar Kano.